Sa ta yaya za a ce rana kuma tana saman sa, shi kuma ya zo tsakani, sannan kuma ƙasa ga halitta? Ba zai yi ba. So haka duk wanda ya wannan fahimtar ya fi jaki jakanta. To bara mu ji. Sai aka samu rigima tsakanin Ibn bin Baz da kuma Usaimin akan fassarar ita zillu. Ubangiji madaukakin sarki ai ya ce zai sa mutane, zai sa su a inuwarsa.
Ƙwarai.
To ita wannan inuwar mece ce? Siffar Allah ce? Allah yana da inuwa kenan? Inda ɗaya ya tafi kenan. Ɗaya kuma ya ce a'a, tabba zai yiwu a ce Allah yana da inuwa.
Malam Ibrahim.
Ya za a ce Allah yana da inuwa kenan? Ana nufin tunda a ranar kiyama rana za a yi, Ubangiji zai zo ya zama shamaki tsakanin shi da rana, rana ta shiga saman Ubangiji. Ai kuwa huwal qahiru fawqa ibadi. Ta ya za a yi rana ta zama tana saman Allah, shi kuma ya zama to inuwa tsakanin, ya zama hijabi tsakanin rana da halitta kenan?
Malam Ibrahim.
Ka ji wata rigima. Ana saurara ta.
Kana ji na?
Ina jin ka.
To, wato zillin ma da ake magana, inuwar ma inuwar Ubangiji ake ta Ubangiji.
Ai kaman yadda ni yanzu misali, ni yanzu ina da, yanzu idan misali rana ta fito na zo na tsaya, ai zan ga inuwa ta ko?
Eh.
To yanzu abin da na fi tsayi, ko wani ya zo ya ɗan zauna a wannan inuwar tawa, ai na kare masa rana ko? Aƙalla ba zai ji zafin rana ba.
Da jiki ba ban taɓa jin wanda ya fita ƙarara irin wannan ba.
To wannan rigimar ita ce, wai Ubangiji maɗaukakin sarki ranar kiyama wannan mutanen da zai sa a ƙarƙashin a inuwarsa, ai shi ne zai zama shi ne yana da inuwa, inuwar tasa ce, siffarsa ce.
Wato
Ba ta mallaka ba.
ranar ta
Da Allah ka ji wata karafka.
tare mana rana kenan, sai inuwarsa ta bamu inuwa.
Yawwa! Zan karanto mana rigimar. To amma a wancan bayanin, wancan rigimar da na yi, na faɗi littafin Ibn Usaimin, na ce Sharhul Lum'atul I'tiqad ko? A nan idan ka je shafi na 33 zuwa na 34, to ai ban faɗi shi Albaniya ina ya faɗi wannan bayanin nasa na istiwa'i ba. To idan ka duba littafin, akwai wani littafi wai Mawsu'atul Albani.
Na'am.
A juzu'i na 3, shafi na 344 za a gani. Za mu ɗora hotunan ma, za mu ɗora hotunan idan an gama karatu, zan ɗora su kowa ya gani. To wannan sai aka tambayi Ibn Baz, bin Baz an tambaye shi. Idan kana son ga wannan maganar, akwai Majmu'u Fatawa ta Bin Baz, juz'i na 8, shafi na 406, a nan ya ba da amsar. Aka tambaye shi, su'ila Ibn Baz, an tambayi Ibn Baz, aka ce da shi fi hadisi sab'atil ladina yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilla. An tambaye shi akan mene, akan hadisin mutum bakwai, nau'in mutum bakwai ɗin nan da Ubangiji ya ce zai sa su a inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai inuwar Ubangiji madauyin sarki. Sai aka tambaye shi aka ce to yanzu a nan Allah ya ce yana da zillu, kaga zillun lahi, inuwar Ubangiji. To yanzu zillu ta zama siffa ce ta Allah? Sai aka tambaye shi aka ce hal yusafullahu ta'ala bi anna lahu zillan? Yanzu a siffanta Ubangiji a ce Ubangiji yana da inuwa ne? Fa ajaba, sai ya ba da amsa ƙa'ilan, yana mai cewa na'am, kama za a fil hadith. Eh, ai kamar yadda zuwa hadisi za a ce Allah yana da inuwa kenan ko? Wa fi ba'dir riwayat, ai a shashin ruwayoyin hadisin ma an samu fi zilli arshi, an ce fi zilli arshihi, inuwar al'arshin Ubangiji madaukakin sarki aka ce ko? Sai ce lakin sahih, amma ingantacce fi zillihi, a inuwarsa Ubangiji madaukakin sarki, ba inuwar al'arshi ba, inuwarsa shi Allah din. Sai ce fa huwa lahu zillun, saboda haka Allah yana da inuwa yaliqu bihi subhanahu, wadda ta dace da shi Ubangiji madaukakin sarki. Inuwa tasa ce amma wadda fa ta dace da shi Ubangiji madaukakin sarki. La na'lamu kayfiyatahu, amma ba mu san yadda wannan inuwar take ba, misla sa'iri sifati. Saboda haka za mu ce inuwa siffar Allah ce kamar yadda siffofin Allah muka ce yana da su. Kamar me? Kamar da muka ce Allah yana da hannu, Allah yana da saƙo, yana da maƙyangyama ko? Shine ƙauri ko? To duk ita ma kawai saboda haka tana cikin siffofin Allah kawai. Zillu, Allah yana da zillu. In ji Ibn Baz. Bin Baz ne ya faɗi wannan fatawa. Na ce a duba Majmu'u Fatawa bin Baz, juz'i na 8, shafi na 406. To ga Ibn Usaimin. Shi kuma Ibn Usaimin idan ka duba littafin da ya yi, Na sharhin Riyadu Salihin, juz'i na 3, shafi na 347, sai ya zo sai ya ce, na'am, ban ji ba sai di.
Yana da sharhin Riyadu, yana da sharhin Riyadu Salihin.
Na san sharhin fiye da shekara 7 ma na san da sharhin. Na taɓa ganin sa a wajen wani abokina lokacin da zan sai Dalilul Falihina, aka ce min wai ga nasa, na ce a'a, ni Dalilul Falihina nake so, ni ba na son na wani bin Usaimin. To wannan a littafin sai ya ce wal muradu bi zilli huna, shi ma zai bayanin hadisin, sai ce abinda ake nufi da inuwa a nan zillun, wata inuwa ce ya khluquhu Allahu azza wa jalla yawmal qiyama, Allah zai halicci wannan inuwar ne ranar alkiyama, yuzallilu fihi man yasha'u min ibadihi, kuma sannan zai inuwantar da wanda ya ga dama da ba daga cikin bayinsa da wannan inuwar. Walaysa muradu zilli nafsahu, walaysa muradu zilli nafsahu jalla wa ala, ba fa ana nufin wai zillu nafsihi, wai inuwar tasa ta kan kansa Ubangiji shine zai inuwa ba, a'a, wata inuwa zai halitta ta zama halitta daga halittunsa, amma ba wai siffa ce tasa ba. Shi ba nan haka ya ce li'anna Allah, domin cewa Ubangiji madaukakin sarki nuru samawati wal ard, shine hasken sammai da ƙasa. Wala yumkinu an yakuna Allahu zillan, an yakuna Allahu zillan min shamsi, ba zai taɓa yiwuwa Ubangiji ya zamanto shine zai zamanto inuwa kuma da zai kare bayi daga rana ba. Fatakunu shamsu fawqahu, ai sai rana ta zamanto tana saman sa, wa huwa baina hawa bainal khalqi, sai zama shi Ubangiji kenan yana tsakanin rana da halittu kenan. Yace wa man fahima hazal faham, duk wanda ya fahimci irin wannan fahimta, yace wai Allah shine inuwa, ko Allah shi zai inuwa, ko Allah yana da wata inuwa tasa, sai ya ce fa huwa balidun, balidi ne. Sai ce abladu minal himari, ai wannan ma ya fi jaki ma jakanta a rashin fahimta. Sai ce li'annahu la yumkinu, domin cewa ba zai taɓa yiwuwa ba an yakuna Allahu, Ubangiji madaukakin sarki ya zamanto wai ta hata shay'in, yana ƙarƙashin wani abu kuma min makhluqati daga cikin halittunsa. Ta yaya za a ce rana kuma tana saman sa, shi kuma ya zo tsakani, sannan kuma ƙasa ga halitta? Ba zai yi ba. So haka duk wanda ya wannan fahimtar ya fi jaki jakanta. To anan alhamdulillah na gama karantuwa sai.